Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Kuma shirin yana karɓan baƙuncin malamai ne daga makarantar bisa maudu'i da shirin ya samar domin mu ji daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanashe su na ilimi. A yau, kamar yadda ake iya gani, muna tare ne da malaminmu mai suna Sheikh Aliyu Abdulhamid, wanda ya Sheikh, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare, muna yin fatan alkhairi da gaisuwa da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, ku ɗin ba baƙi ba ne a cikin shirin, wanda yana daga cikin al'ada idan aka yi gabatarwa irin wannan, ana bijiro da shi maudu'in shirin ne domin a fara tattaunawa a kansa. To a yau wani maudu'i muke ɗauke da shi mai matuƙar muhimmanci, wanda da yawa daga cikin mutane a yau sun yi sakaci da shi ko kuma ma ba su san shi ba, ballantana ma su yi da shi. Wannan abu ba komai ba ne face zumunci. Zumunci ma ba wai a zallar Hausa ko kuma a ce a yare ba, zumunci a musulunci. To ya Sheikh, wannan shine topic ɗin a yau insha Allahu ta'ala. To a karon farko zan so malam ya ɗan yi mana bayani dangane da in an ce zumunci, domin muna ɗauke ne da tambayoyi ƙarƙashin waɗannan. Idan aka ce zumunci, menene ma'anar zumunci?
To. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda mai tambaya yi tambaya dangane da zumunci, wanda a harshen Larabci ake kiranta Ar-Rahim. Akwai maganganu da malamai suka yi dangane da asalin wannan kalma ta Ar-Rahim, wanda ita ce zumunci da Hausa. Wasu malamai suka ce asali an samo sunan ne min rahimil mar'ati, daga mahaifan mace, saboda ne daga nan aka samu al'aqarib, ‘yan uwa makusanta, saboda kharaju min rahimin wahida, sun fito ne daga mahaifa ƙwaya ɗaya, sai aka ɗauko sunan sai aka sa ma zumunci, saboda mahaifiya ɗaya kaga akwai ‘yan uwance da zumunci. Sannan suka kafa dalili da ayan Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon ƴan uwanku da shi, wal arhama, da zumunci kuma. Dan Larabawa sun kasance suna roƙon ƴan uwansu da zumunci. An shiruka billahi wa birrahim, Larabawa suna faɗin wani, ina gama ka da Allah da kuma zumunta. Ko as'aluka billahi wa birrahim, ina roƙonka saboda Allah kuma ka duba zumunta kamun. Amma wasu malaman tafsiri, kamar in mun duba ruwayan Abu Ja'far, wato wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, shi sai bai wannan fassaran ba, sai ya nuna ku ji tsoron Allah wanda kuke gama ƴan uwanku da shi, wal arhama, zumunci kuma ku kiyaye shi. To amma kaga aka duba zaka ga sunan kamar yana da alaƙa da zumuncin, da shi arrahimu din yana da alaƙa da wannan ƴan uwancin. Sai magana na biyu, wasu malamai suka ce ai arrahimu an ciro shi ne daga sunan arrahman, ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama. Ce akwai hadisi ƙudisi wanda Abdurrahman dan Aufin ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi ya ce ana rahmanu wa hiya rahimu shaqaqtu lahasman min ismi, na ciro sunanta ne daga cikin sunana. Kaga wannan hadisin ya inganta, Abu Dawud ya ruwaito shi. Suka ce a'a, daga sunan Ar-Rahman ne aka ciro Ar-Rahim. To kaga duk wanda ka duba dai akwai dalilai masu ƙarfi da suke nuna ma'anarta kamar yadda malamai suka bayyana. Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin.
To al'amari na gaba ya Sheikh, dangane da al'amarin da ya shafi matsayinta ne ita zumuntar.
Wani irin matsayi take da shi a mahanga ko kuma a ce a gaba ga shari'a irin ta musulunci, ita zumuntar?
Na'am, to kaga zumunci a ƙarƙashin shari'ar musulunci tana da matsayi mai girma, kamar yadda zaka ga mutane suna sakaci da ita. Allah maɗaukakin sarki yi magananta sosai, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yi magananta a cikin hadisai. Allah maɗaukakin sarki ya ce, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah maɗaukakin sarki ya ce, yanzu kuna fatan an tufsidu fil ardi, idan kuka yi ɓanna a ban ƙasa, zubar da jini, kashe-kashe, zinace-zinace, wa tuqatti'u arhamakum, bayan kun aikata wa'innan fasadin kuma kuka yanke zumuntanku. Kaga Allah ya yanke zumunci da fasadi. Ki yanke zumunci abu ne mai girma da ya kamata dole musulmi ya sadar da shi. Sannan sai Allah ya ce ula'ika la'anahumullahu, wayancan masu barnan da yanke zumunta Allah ya tsine musu, fa asammahum, ya kurumtar da su, wa a'ma absarahum, ya makantar da ganin su. Kaga zumunci tana da ƙarfi. Wannan ayoyi ne guda biyu da suke cikin suratu Muhammad. Sannan a cikin suratul Ra'adi Allah madaukakin sarki ya ƙara bayani akan zumunci. Wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Waɗanda suke yanke abin da Allah ya sadar, alƙawarin da suka yi da Allah suka warware, kuma suka yanke abin da Allah ya umarni a sadar. Galibin malaman tafsiri sun ce zumunci ake nufi ana. To waɗannan da suka yi wannan fasadin da yanke zumunci, Allah ce ula'ika lahumul la'natu, suna da tsinuwa, wa lahum su'ud dar, kuma suna da mummunan gida a ranar tashin alkiyama. Kaga zumunci tana da ƙarfi. Ka duba irin waɗannan manya-manyan hukunci da zai faru da mai yanke ta. Sannan a wata ayan Allah ya ce wallazina yasiluna ma amara Allah bi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Waɗanda suke sadar da abin da Allah ce su sadar, suna tsoron ubangijinsu. Waɗannan ustazai ne, bayan Allah ne, sun sadar da zumuncin. Wa yakhafuna su'al hisab, suna tsoron mummunan hisabi. Ita ma wannan aya a cikin suratu ar-ra'din take. Sannan in muka duba suratul baqara akwai makamancinta, wallazina yasluna ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Waɗanda suke sadar da abin da Allah madaukakin sarki, waɗanda suke yanke abin da Allah madaukakin sarki ya ce a sadar, su sun yanke ta. Malamai suka ce zumunci ce. To Allah ya ce ulaika humul khasirun, waɗannan su ne asararru. Kaga zumunci tana da girma, Allah madaukakin sarki yi umarni a sadar da ita. Sannan hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kaga mahalli shahid, Annabi ya ce in dai kai imani da Allah, ka yadda Ubangiji ta'ala shine abin bauta shi kaɗai, sannan ka yi imani akwai kiyama za ta tashi komin daren daɗewa, to ka sada zumunci. Kaga zumunci abu ne mai ƙarfi a addinin musulunci, a shari'a, wanda zaka ga da yawan mu muna sakaci da shi, muna wasa da shi. Lalle abu ne wanda shari'a ta ƙarfafa shi, ta ba shi mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda zaka ga galibi yanzu 'yan uwanmu da suke karkara su aka bari da zumunci. Mu yanzu muna birni, kana ganin wutan NEPA, ruwan famfo, borehole, baka da buƙatan 'yan uwanka, kana ganin ka shaƙe kuɗi a account, baka sada zumunci. Wannan kuskure ne mai girma. Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya Sheikh, dangane da al'amarin da ya shafi ita zumuncin. Tunda an yi bayani akan ta da matsayinta a shari'a. To ya Sheikh, su waye mazumunta?
To kaga ƙarƙashin wannan tambayar malamai sun yi saɓani. Amma sun kawo wasu maganganu guda uku wanda suka ce mazumunta, suka ce abu na farko arrahimul maharami, akwai zumunta na ‘yan uwa da kuke muharramai.
Waɗanda ‘yan uwanka ne, ba aure tsakaninka da su, su ma ba aure tsakanin su da kai. Na biyu suka ce arrahim min zawil mirath, akwai ‘yan uwa na zumunci wanda gado ya haɗa ku. To lalle waɗannan suna ɗaya daga cikin abin da ya zama wajibi a sadar, in ji malamai. Na ukun shine al'aqaribu minan nasabi sawa'un yarithuna amla, ‘yan uwa na nasaba za su ci gadon ka ba za su ci ba, su ma wajibi ne ka sadar musu da zumunci. To in ka haɗa waɗannan guda ukun, za ka ga duk su ne dai a mazumunta. In ka haɗa sai kai ƙari da zumuncin da yake na rayuwa na yau da kullum. Abokina ne, mun taso tare, mun yi makaranta tare, a'a, na auri ƙanwar shi ko na auri yashi, a abokina ne na ofis, abokina ne na gurin aiki da sauransu. Duk wannan zumunci yakan shiga, kuma in ka yi shi akwai kyautatawa a ciki.
To ya Sheikh, ka ce in ka yi shi akwai kyauta, ya ake sada zumunci, ya Sheikh?
To sada zumunci ba kamar yadda mu muka ɗauka ba ne. Ka san Hausawa sun ce shari'a saɓanin hankali. Mu mun ɗau zumunci, in ka kawo min ziyara sai in kai ma ziyara, mun yi zumunci, haka ne ko? To ai ana maganan sadarwa ne. Kaga ko duk abin da za a sadar da shi, to ai da an yanke shi. In ko dama yana haɗe ne, ai ba za a ce an sada ba.
Ya Sheikh, to kafin nan ɗin, ina nufin wato me ma sada zumuncin? Wani aiki ne in mutum ya yi za a ce ya sada zumuncin, da kuma yanayin yadda ake gabatar da shi aikin?
To, tambayan farko, aikin da mutum zai yi a ce ya sada zumunci, daga ciki akwai ya je ya gansu, a yi tattauna, a yi bushasha, a yi dariya, a yi raha, a ɗau kyauta a bayar inda hali, inda wani mai buƙata a masa. Duk wannan ana ce mai zumunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce in za ka yi kyauta, in ka ba ɗan uwa musulmi kana da lada ɗaya ne, amma in ka ba na zumunci lada biyu kake da shi, ladan kyauta da ladan zumunci.
Ya Sheikh, a nan gurin akwai waɗanda suke kafa hujja da cewa ai ban da abin da zan bayar, da haka kawai gwara ma ba a ganni ba, ballantana ma ai tunanin zan, sai ya fake a bayan wannan sai ya ƙi zuwa. To dama dole sai na miƙa wani abu ne a matsayin kyauta ko wani abin da ya kama da haka sannan ta zamto zumunta?
A'a.
Ita wannan tattaunawa da muka je muka yi.
A'a, ba dalili sai ka ba da wani abu inda hali ne. Amma zumunci ka je a sake fuska, a tattauna, a samu raha. Kwana biyu ba a ganka ba, yau an ganka. Wannan shine asalin zumunci. Kuma daga nan zaka ji kila akwai wasu matsaloli wanda ya kamata a taimake ka ko ka taimake su. Wannan shine zumunci, ko da baka da ko sisi.
Wato dai ƴan uwa su rinƙa jin ɗuriyar juna.
Da gaske, musamman a wannan zamanin. Kaga hanyoyin sada zumunci ai sun yi yawa, sun faɗaɗa. In ba za ka samu zuwa ba, kuɗin mota babu ko kuma yanayi na tsaro, akwai waya ai. Sai ka yi amfani da ita ka sadar da zumunci. Akwai social media nan da mu amfani da su akan abubuwan da ba su dace ba. Za mu iya sada zumunci kullum mu riƙa jin ɗuriyar juna, kuma kullum mu riƙa tattaunawa. Bal ma a yanzu family ma suna meeting amma a social media. A harhaɗa can, a harhaɗa can, a yi group, kowa ya riƙa faɗin tattaunawa har a fitar da matsaya. Kai, an ba mu labari ma har aure ana ɗaurawa.
Allahu akbar.
Ana haɗa aure sosai, a haɗa aure.
Irin wannan Masha Allah.
Duk abubuwan da ba su faruwa na alkhairi irin wannan. Da haka zumunci ba sai ka ba da kyauta ba, amma in kana da halin to ka haɗa duka biyun, shi ya fi alkhairi. Eh, wannan shi ne.
Alhamdulillah.
Na'am.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Gaba ta gaba dangane da sakamako ne ga wanda ya sada ita zumuntan da kuma sakamakon wanda shi kuma ya datse ta. To a nan ya Sheikh, a fara ma da na farkon shine wani irin sakamako wanda ya sada zumunta yake samu daga gurin Allah maɗaukakin
Na'am, to kaga tambayoyin kaman guda biyu kenan. To sakamako na alkhairi, hadisi ya tabbata wanda Anas ɗan Malik ya rawaito, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahimahu. Duk wanda yake so a shimfiɗa arzikinsa, A yalwata mai arzikinsa, sannan a jinkirta ajalinsa, ya daɗe a duniya. Kaga ga kuɗi, ga tsawon rayuwa, kaga za ka yi morewa kenan ko?
Insha Allah.
To in kana son wannan, sai Annabi ya ce ka sada zumuncinka. Kaga wannan ai wani sakamako ne mai gwaɓi da Allah Maɗaukakin Sarki zai ma ka daɗe a duniya, sannan kuma Allah ba zai hana ka abin da za ka yi ɗawainiyan yau da kullum na rayuwa ba. Kaga wannan shi kanshi ai garaɓasa ne. Tunda yanzu kaga kowa tsoron mutuwa yake, kuma kowa tsoron talauci yake. To ga hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, kuma hadisin ya inganta. Kaga wannan ai romo ne. Sannan akwai hadisin Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ya ce man sarrahu ayyumadda lahu fi umrihi wa yuwassa'u lahu fi rizqihi wa yudfa'u anhu maitata su'i falyattaqillaha wal yasil rahimahu. Kaga shi ma hadisi ya inganta, al-Imam al-Bazzar da Imam Hakim sun rawaito. Wanda yake so, yake murna, yake jin daɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawaita rayuwar shi, ya daɗe, sannan a faɗaɗa dukiyarsa, sannan Allah ya kare shi, ya tunkuɗe mishi mummunan mutuwa. Ma'ana duk wani yanayi da mutuwa za ta riske shi mummuna, in yana so Allah ya tunkuɗe mai, to ya ji tsoron Allah, ya sada zumunci. Kenan abubuwa guda biyu suna haifar da wannan: jin tsoron Allah da sada zumunci. Kaga wannan ai garaɓasa ne, wannan kuma alkhairi ne. Sannan wato hadisin har ila yana kwaɗaitar da mu akan tsoron Allah, da in za ka yi mu'amala da mai tsoron Allah, ka huta ya huta. To duk maganar da ya faɗi ba za ka samu ƙaiƙayi ba, ka san gaskiya ya faɗi saboda yana da tsoron Allah. Amma in ka haɗu mu'amala da wanda bai tsoron Allah, aiki ya ganka cikin damuwa da kuma wato rashin natsuwa. Sannan kafin ka ce, akwai wani hadisi shi ma wato yana bayyana romo da falala ne da sada zumunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, sai da Annabi ya kira sai ya ce afshu salama, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci. Kun ga musamman a irin wannan yanayi a ciyar. Sai Annabi ya ce wasalul arhama, ku sada zumunci, wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhul jannata bi salami.
Allahu akbar.
Za ku shiga aljanna cikin aminci matuƙar kun yaɗa sallama. Duk inda aka ga ƴan uwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hausawa suna cewa yawanta ai yafi yawan faɗa. Ko yanzu ka haɗu da shi kaɗan gitta ka dawo, assalamu alaikum. Sannan Annabi ya ce ku ciyar da abinci, wanda ka ga yanzu halin da ake ciki, hatsi ya zama zinariya. To in kana da dama ka dafa abinci ka ciyar. Wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un Larabawa, ba biki ba suna ba sallah, mutum zai haɗa abinci ya gayyato mutanen alkhairi su zo su ci. Na uku sai Annabi ce ku sada zumunci. Abu na huɗu, ku riƙa ƙiyamun laili, ana raya dare. Idan mutum yana wannan, to zai shiga aljanna cikin aminci. Kaga sada zumunci yana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ke ba mutum aljanna saboda shi. Kaga ba ƙaramin abu ba ne. Lalle ya kamata mu tashi tsaye wajen kulawa da zumuncin mu.
To ya shiga a ta ɗayan ɓangaren, a taƙaice saboda yanayin lokaci. Wani irin sakamako shi wanda yake datse wannan zumunci yake samu, ko kuma halin da yake tsintan kanshi a duniya da ma gobe alkiyama?
Gaskiyar magana, yana cikin mummunan hali. Dan Ummuna Aisha ta rawaito hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce arrahimu mu'allaqatun bil arsh, zumunta tana nan a rataye a al'arshi. Ta ƙulu, ita zumuntan da kanta tana cewa man wasalani wasalahu Allah, wanda ya sadar da ni Allah ka sadar da shi. Ma'ana wanda ya sada zumunci, tana addu'an Allah ya sadar da shi da rahama da aljanna. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, wanda ya yanke ni bai sadar da ni ba a duniya, tana addu'an Allah ya yanke shi daga rahama, daga aljanna.
Wannan shine uƙuban da
Uquba mai girma, a haramta maka aljanna ranar tashin alkiyama, yau mai firul mar'u min akhi, kaga akwai tashin hankali. To banda wannan hadisin, akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Bil uqubati bi sahibihi min al-baghi wa qati'ati rahim. Babu wani zunubi da Allah maɗaukakin sarki ya cancanta gaggawan uquba ga mai yin shi a duniya, ma'a ma yaddakhir lahu fil akhirah, duk da kuma wata uquban aka tanazar mai a lahira, min al-baghi wa qati'atir rahim, irin zalunci da yanke zumunci. Allah yana gaggawan yin uquban shi tun a duniya. Shi yanke zumunci, za ka ga mutum yana ganin yana da kuɗi sai ya share ƴan uwan shi, ana nan sai ka ga kuɗin sun ƙare, kuma shigowa cikin su ya faskara. Ko kuma ma in Allah ya bar shi ma istidraji, in an je lahira Allah ya kama shi, ko kuma duka Allah ya ɗa mai ya kama shi a duniya, kuma in bai tuba ba ya kama shi a lahira. Na biyu shine zalunci. In dai sana'ar ka zaluntan al'umma ne, ku bar shi kawai, ku ci gaba da haɗa shi da Allah, tun a duniya Allah zai kama shi. Sannan kuma akwai wani tanaji a lahira. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.
Amin. Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wanda kuma a gaba ta ƙarke da zan so Sheikh ya yi shine jawo hankali dangane da al'amarin da ya shafi ita zumuntar, dangane da al'amarin da ya shafi aikata ta da kuma gudun datse ta. Nasiha nake so Sheikh ya ɗan yi wa al'ummar musulmi saboda mu ji abin da ya kamata kuma mu fa'idantu domin a gudu tare a tsira tare.
Gaskiya ne. To duk da ga wasu nasusa dai, ko da ba su da yawa, mun ji dangane da falalan wanda ya sadar da ita da kuma halin da wanda ya yanke ta zai shiga. Wannan kaɗai ya isa ‘yan uwa mu duba, mu zo mu gyara, mu riƙa sadar da zumunci. Wannan zumuncin musamman a wannan zamani, kamar yadda na faɗi ɗazu, abu ce da ta zanto mai sauƙi, mai sauƙi ƙwarai da gaske. Ko da baka da halin a ganka, ai za a ji muryanka, kuma za a ji halin da kake ciki, shi ma zumunci ne. Sannan kuma yana da kyau, akwai wani abu da da iyaye suke, yanzu duk an ja baya da yin shi, shine auren zumunci. Yana da ƙarfi wajen sada zumunci. Yanzu kawai ɗauko yaro ka bashi ɗan ƙaninka, sai ka bashi ƴarka, dole zumuncin ya ci gaba kenan. Sannan kuma ka ga ba za ta saku ba.
Insha Allah.
Tun da ɗan washi ce.
Insha Allah.
Wanda in wani ne ya aure ta ma ya sako ta, shi zai je ya bukari, yanzu to shi ya aure ta. To wannan tsakani da Allah yana ɗaya daga cikin abin da yasa iyayenmu na can baya zaka ga zumuncin su yi ƙarfi, akwai haɗa auren zumunci. Ko in ka duba tun daga zamanin sahabbai, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna auren zumunci. Kaga Sayyidina Ali da Nana Fatima, to ai auren zumunci. To kaga wannan yana ƙarfafa zumunci kuma alaƙa ta ƙara ɗinkewa. Akwai abin da ko mutum ya ce zai ma, sai ga to ai ya fa aure ƴata fa. To kawai sai ka ci moriyan auren ƴar shi da kai, sai ya ƙyale ka. Da haka yana da kyau ƴan uwa mu riƙa haɗa zumunci na aure, wannan zai ƙarfafa zumuncin mu a daɗe kuma ba a samu matsala ba. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa musulmi, mun dai ji yadda Sheikh ya mana bayani ko kuma ya ambata mana waɗansu ababe da shari'ar musulunci suka kawo dangane da al'amarin da ya shafi wato ita zumuncin a ɓangaren wato wanda yake sadar da ita da kuma ɓangaren wanda yake datsewa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, wanda kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin insha Allahu ta'ala. Muna fata in mun ƙara gayyatar Sheikh za mu samu kamar yadda dai ma muna dai samu ɗin, ga wanda yake bibiyan mu ya san haka. To da wannan muke cewa ya Sheikh muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa musulmi, muna yi muku fatan alkhairi da roƙon Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.